أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin cikin kasancewa da ku a wannan lokaci. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da za mu faɗa ya zama daidai ne, wanda yake kuskure kuma ya gafarta mana kuma ya nisanta mu daga shi. Abin da ya sa zan yi magana a wannan lokacin shine wani tattaunawa ko wata tattaunawa da na kalla jiya, wanda Dr. Bulama Bukarti da shi da abokan aikinsa Malam Ja'afar Ja'afar da sauran suka yi jiya a cikin ƙoƙarinsu da suke yi na fahimtar da al'umma siyasarsu da kuma al'amura na tsaro. Da wannan jihadi ne babba, kuma Allah ya sani muna ƙaddara su sosai, muna ƙaddara aikinsu kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'un nasa fa yamkuthu fil ard." Abin da yake amfanan mutane shine yake wanzuwa, shi yake tabbata a doron ƙasa. Kuma duk mutumin da yake amfanar mutane, Allah subhanahu wa ta'ala yana wanzar da ambatonsa. Annabi Ibrahim ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala: "Waj'al li lisana sidqin fil akhirina." Ta Allah ka sanya mun azzikrul jamil, ambato mai kyau a cikin waɗanda za su zo daga baya. Kuka kalla Yahudawa, kowa yana cewa Annabi Ibrahim nashi ne, Bayahude ya ce nashi ne, Nasara ya ce nashi ne. Allah sai ba su amsa: "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin." Annabi Ibrahim bai zama Bayahude ba, bai kasance kuma Banasare ba, ya kasance musulmi wanda ya miƙa wuyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan ƙoƙari da suke yi, Allah ya karɓa kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Wato abubuwa guda biyu ne suka ja hankalina a tattaunawar jiya, wanda nake gani ya kamata mu yi bayani. A haƙiƙanin gaskiya, duk wanda ya saurara ya san da mu da su duka, iya ƙoƙarinmu da muke yi shi ne mu ga ina za a samar wa wannan al'ummar mafita. Wannan shi ne haƙiƙanin gaskiya. Za mu iya dacewa a wasu abubuwa, za mu iya saɓawa a wasu abubuwa. Amma fatanmu Allah ya tabbatar da abin da shi ne zai kawo mafitar ga al'umma. Abubuwa guda biyun nan su ne, na farko, an tayar da tambaya wanda na ji ta a kwanakin baya ma, ba wai jiya ɗin ba kaɗai, game da maganar yafewa su waɗannan Fulanin dajin nan. To in aka ce a ba su amnesty, to abubuwan kuma da suka aikata na hiraba, fashi da makami, kashe mutane, sace mutane, firgita su da tsorata su, ya za a yi da shi? Bayan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana a cikin Suratul Ma'ida: "إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض." Allah ce: "ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم." Abin sani kaɗai shine sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi. Wannan majaz ne. Allah yana nufin wanda suke yaƙar bayinsa, amma saboda girman da bayin ke da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce yaƙansu yaƙan shi ne. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suke sa'ayi a doron ƙasa, suna yaɗa ɓarna ta hanyar ƙwace dukiyar mutane da sace ta da tare hanyoyi. An yuqattalu, to sakamakon su a kashe su, aw yusallabu, ko kuma a kere su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf, ko kuma a yanke hannayensu da ƙafafunsu a saɓani, ta hannun dama da ƙafar hagu, aw yunfaw min al-ard, ko kuma ma a kore su daga ƙasa baki ɗaya. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan zai zama kunyata gare su a duniya, wa lahum fil akhirati azabun azim, amma a gobe kiyama kuma suna da azaba mai girma. Illa alladhina tabu, sai waɗanda suka tuba, su ne ba su da azaban nan a ranar gobe kiyama. Min qabli an taqdiru alaihim, suka tuba tun kan hukuma ta cafke su. Fa'lamu anna Allah ghafurur rahim, to ku san cewa Allah mai gafara ne, mai jinƙai ne, amma hakkinsu kuma, hakkin 'yan adam da ke wuyarsu kuma, sai an tsayar musu da haddi. Wannan shine saƙon Allah a wannan aya. Sai dai akwai wata fa'ida guda ɗaya, wannan au ɗin nan malamai sun yi magana a kai. Wasu suka ce littartib, watan a kashe su sannan a kere su haka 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 gwargwadon laifinsu. Wasu malamai kuma suka ce littakhir, shi shugaba ko hukuma kenan tana da daman ta duba laifin, in ya yi kisa a kashe shi, in ya yi kisa ya ƙwace dukiya a kere shi haka. Shi shugaba ko ita hukuma ita za ta kalla daidai gwargwadon laifin da aka aikata, sai ta zartar da hukuncin. To wannan shine abin da Ƙur'ani ya ambata. Kuma muka kalla a zahiri za mu ga mutanen nan wasunsu sun aikata laifin nan. To amma akwai hatsari guda ɗaya, akwai shubha. Shin mutanen nan laifin da aka same su da shi, wannan shine abin da suka fito yi tun farkon al'amari, sun fito ne su yi fashi da makami? Wannan shubhar ita ce za ta bayani a kanta, shi zai tabbatar da iqamatul hudud aw adamu iqamatil hudud, tsayar musu da haddi ko rashin tsayar musu da haddi. Ibn al-Qayyim ya ambata cewa Sayyidina Umar akwai lokacin da aka samu maja'a, tsananin yunwa, sai isqatin haddin sariƙa. Wato an yi tsananin yunwa a garin Madina, sai Umar yake cewa to duk wanda aka kama ya yi sata to kada a yanke masa hannu, saboda zai yiwu ya yi satan ne sabida yunwa ne ta tirsasa shi, ba wai ya yi satan don yana so ya yi sata ba. Wannan shubhar sai ta sa Umar ya ce a sauke wannan haddin gaba ɗaya. Bari in ba ku labarin wani cikin tabi'ai da ake cewa Malik ibn Raib at-Tamimi. Malik ibn Raib Faris, mayaƙi ne min furasani Bani Tamim wa sha'ir min shu'ara'ihim, mayaƙi ne kuma mawaƙinsu ne. Ya rayu a garin ƙauye daga cikin Basra. Wannan bawan Allah nan an yi wani yunwa, ita wannan shi Banu Tamim ɗin nan wani gari ne da yake kusa da garin da ake ce ma Al'ula yau a Madina. To shi an yi wata yunwa wanda sai yake ganin laifin masu kuɗi, suna da arziki, suna zuwa suna siyan abinci, suna tarawa, suna wucewa da shi, ga fuƙara talakawa ba su da abinci. Sai ya haɗu da wani ɓarawo da ake ce masa Shuzaz ad-Dibbi. Wannan Shuzaz ɗin har karin magana Larabawa suka yi, suke cewa alassu min Shuzaz. To in mutum ya ƙware a sata sai a ce ka wannan ya ma fi Shuzaz iya sata. To Malik ibn Raib sai ya haɗu da shi da sauran rifaƙansu, sai suna sata, suna fashi da makami, suna ƙwace dukiyar mutane har da kisa. Wannan ya faru a zamanin Muawiya, Allah ya yarda da shi. To hukuma ta ji labarinsu, ta yi ta yi ta kama su, amma ta kasa. Wata rana lokacin da shi Muawiya ya aika Sa'id ibn Usman ibn Affan zuwa Khurasan, to a hanyarsa sai ya haɗu da wannan mutumin Malik ibn Raib, sai ya kira shi, sai yake ce masa, menene yasa kake wannan abun nan fatk ɗin nan, ga fashi da makami, ga sace dukiyar mutane, ga kisa, duka ba laifin da bai aikata ba, me yasa kake yi? Sai Malik ibn Raib sai yake cewa ina yi ne don dole, ba don ina so ba. Ina da ƴan uwa, ga fuƙara a garinmu ba abinci, ni kuma wannan yana mun ciwon da ba zan iya zama ina kallon mutane na mutuwa da yunwa ba, bayan ga masu kuɗi masu arziki suna Tara abin da ya fi ƙarfin buƙatarsu, shi yasa nake wannan abu. Sa'id ibn Usman ibn Affan, yaron khalifa na uku ko? Sai ce to ina so ka daina wannan abin da kake yi, ni kuma zan sa maka ratib, zan sa maka kuɗi, duk wata za a dinga biyan ka 500 dirham, dirhami 500 duk wata za a dinga biyan shi. Sannan ina so ka zo ka haɗu da mu mu yi jihadi fi sabilillahi. Allahu akbar. Sa'id fa Ibnu Uthman ibn Affan ya san da duk waɗannan laifukan da Malik ibn Rabi ya san duka, kuma akwai wanda sun shiga cikin hiraban nan, ya firgita mutane, ya ƙwace dukiyarsu, ya kashe su. Duk da yana da dalilin da ya sa ya yi wannan ko, amma wannan shubhar nan ta cewa ga wani abu da ya tura shi, sai ba a tsaye masa da haddi ba, sai ba a tsaye masa da haddi ba. Har yake yin wata waƙa yake cewa ala laita shi'ri hal abitanna laylatan bijanbil ghada uzjil qilasan nawajiya falaita al-ghada lam yaqta'i ar-rakbu ardahu walaita al-ghada mashiya rikaba layaliya laqad kana fi ahli al-ghada walau dana al-ghada mizarun ولكن الغضا ليس دانيا ألم ترني بعت الضلالة بالهدى وأصبحت في جيش ابن عفان غازية. Nan wajen nake so. Wannan waƙarsa tana daga cikin waƙoƙin da suka fi shahara a shi'ir, suna da daraja. To a cikin nan yake cewa alam tarani, baka ganni ba, lokacin da kamar dai aka ba da kissa ya zo sa takalmi, maciji ya sare shi a ciki, da ya fahimci cewa mutuwa zai yi fa. A cikin wannan waƙar ne yake cewa alam tarani, baka ganni ba, bi'tu dalalata bil huda, na siyar da ɓata na karɓi shiriya, na ba da ɓata na karɓi shiriya. Watan ayyukan can da yake na fasadi, na ƙwace dukiyar mutane da kashe su da fashi da makami, ya bari, ya karɓi alhuda, shiriya, ya koma yana jihadi fi sabilillahi. Wa asbahtu fi jaishi ibn Affan ghaziya, na zamto gani yau ina cikin rundunar Sa'id ibn Usman ibn Affan ghaziyan, ina mai jihadi, ina mai yaƙi domin ɗaga addinin musulunci. Wannan shine abin da musulunci ya ma Malik ibn Rai. Musulmi ne fa ma tuntuni, amma rashin ilimi, rashin sani ya sa shi ya aikata wancan abin da yake aikatawa. Amma nuktar da nake so in nuna mana a nan wajen shine Sa'id ibn Usman ibn Affan bai tsayar masa da haddi ba, duk da ya cancanta a tsayar masa da haddi. Me yasa? Bari mu karanta. Malaman usulul fiqh suke cewa al-Imam al-Qarafi yake cewa al-alimu laysa man ya'rifu an-nusus fa hasb. Malami ba shine kawai wanda ya san nassi kaɗai ba, bal man ya'rifu mawaqi'aha, shine wanda ya san yaushe ake ajiye su kuma ina ake ajiye nassi. Yace al-jahlu bi mawaqi'il fatwa ashaddu min al-jahli bin nusus. Jahiltar ina ake ajiye nassi in za a yi fatwa ya fi tsanani akan jahiltar nassin karan kansa. Wannan Alƙarafi kenan. Ibn al-Qayyim yake cewa innamal faqihu kullul faqih man yuwazinu bainal masalihi wal mafasid. Malami faqihi da ya amsa sunan faqihi shine wanda yake gwada tsakanin masalih, amfani da za a samu in an zartar da wani abu, da kuma ɓarnar da za ta haifu bayan an zartar da wannan abu, sai ya muwazana, sai ya gwada. Wa yuqaddimu khairal khairaini, sai ya gabatar, ya ƙaddamar da ga alkhairi nan biyu, to amma wanne ne ya fi alkhairi a ciki, sai ya gabatar da shi. Wa yadfa'u sharra sharraini, sai kuma ya tunkuɗe, ga sharri ne guda biyu, to amma wanne ya fi sauƙi, sai ya aikata wanda ya fi sauƙin, Sai ya tunkuɗe wanda ya fi cutarwa. Wannan shine faƙihi. Ya ce ash-shari'atu mabnaha 'ala al-hikmati wa masalihil ibad. Ita shari'ar nan an gina ta ne akan hikima da abin da zai amfanar da bayi. Fa haythu zaharat maslahatun fa thamma shar'ullah. Duk inda aka samu maslaha ta bayyana, to a nan ne shari'ar Allah take. Saboda haka al'amarin ba na amfani da nassin karanta innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu zuwa ƙarshe ba shi ba iya nan ba ne. Sai kuma an ƙara duba al-masalih wal mafasid. In yanzu aka ce ƙabilar nan da aka ce gaba ɗaya an yi tagging ɗinta, ko kuma mutanen nan da suke daji wanda hukumar ma ba ta iya bambance wanne ne suke dajin, wanne ne ba a dajin suke ba, gaba ɗaya ake far musu, wanda ko wannan a shari'ar Allah kuskure ne. Allah ya ce humul ladina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Su ne wanda suka kafirta, wa saddukum anil masjidil haram, suka kange ku daga isa zuwa ga harami. Wal hadiya ma'kufan an yablugha mahillahu, suka hana hadaya ta isa wurinta, wurin da za a yanka ta. Allah ya ce walaula rijalun mu'minuna, banda akwai wasu mazaje masu imani, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata masu imani, lam ta'lamuhum, wanda ba ku san su ba, an tata'uhum, in muka maka izini ka shiga ka yaƙe su, za ku iya kashe su da kuskure don ba ku san su ba. Allah ya ce da mun maka izini da ba dan akwai irin su ba, amma tunda akwai irin su ba za a shiga a kashe su ba, ba za a shiga a yaƙi ba. To muna iya mu bambanta su? Ba za mu iya mu bambanta su ba. To hakan me zai haifar? Maslaha ko mafsada? Mafsada zai haifar. Saboda haka yanzu ya ta'azzara a yi tatbiƙin wannan akan waɗannan mutanen. In muka cire ma maganar shubuha da yake ciki, wanda asali mun san wani abu ne, kamar yadda Malik ibn Raib ya ce ga abin da ya sa ni na fara wannan. Asali na ba ɓarawo ba ne, ba mai fashi da makami ba ne, ba mai ƙwace dukiyar mutane ba ne, amma ga dafi abin da ya sa ni na je na yi, ba'ith abin da ya tura ni na je na yi. Haka mutanen nan mun zauna da su shekaru shekaru da dama, ba abin da suka sani sai shanu da sandarsu. Asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Abin da aka san su da shi kenan, amma sai aka cutar da su, aka kashe su suma. Sai suka fito kamar yadda Malik ibn Raib, waɗannan masu kuɗin nan su ne suka ɗaura maka yunwan, ba su suka ɗaura mai yunwan ba. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i. Allah haka ya ce ko Allah yana jarabtar mutane da tsoro da yunwa, duk waɗannan abubuwa. Amma shi sai ya fahimci waɗannan masu kuɗin ne laifinsu ne, sai ya ce to bari ya ƙwace dukiyarsu, bari ya kashe su. A shari'ar musulunci wannan abin da ya aikata haram ne, amma saboda shubuhan nan da take ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idra'ul hudud bishubuhati, ku ture haddi matuƙar akwai shubuha, ku tunkuɗe haddi. Saboda haka wannan ayar ba sanin zahirinta kaɗai ne ake buƙata ba, kuma ana buƙatan faƙihi ya fahimci yaushe ne za a yi amfani da ita, yaushe ne kuma za a ajiye ta. Ajiye ta ba wai raina maganar Allah ba ne, la la. Wannan shine fiƙihu. Wannan shine fiƙihu. To wannan shine abu na farko da na so na yi addressing. Abu na biyu kuma, akwai cikin waɗanda suka gabatar da tattaunawan, Allah ya saka musu da alkhairi, maganar da yayi yake cewa idan malam yana cewa a yi wa mutanen nan, a ba su amnesty kamar yadda aka ba wa mutanen Niger Delta. To su mutanen Niger Delta sun kashe mutane ne, ko kuma pipelines kawai suka je suka dinga faffasawa suna faɗa da hukuma? Suna da bambanci. Waɗannan mutane suke kashewa, waɗancan ba mutane suke kashewa ba. To abin da bai fahimta a nan ba, ƙiyasi aka yi. Ƙiyasi aka yi. Shi kuma ƙiyasi aka ce shine ilhaqu far'in bi aslin li'illatin mushtaraka bainahuma. Shine ƙiyas. Sadar da far'i, reshe, zuwa ga wani asali da hukuncinsa ya zo a shari'a Domin tarayya da suka yi a wata illa. Illa shine dalilin da yasa aka yi hukunci, shine illa, ba illa a Hausa ba. To in aka zo a illan nan, likeness ake dubawa ba exactness ba. Wannan farƙin shine mutane ba sa ganewa. Likeness ba exactness ba, kamanceceniya, almudara'a, kamanceceniya, ba zama iri ɗaya sak ba. In za a ƙiyasi, akwai abubuwa guda huɗu da ake ce musu arkanul qiyas. Na farko al'asl, na farko alfar'u, na uku al'illa, sai al-hukum. Al'aslu, menene wannan abin da shari'a ta zo ta ce ga hukuncinsa? Sannan alfar'u, rassansa, abubuwan da suke samuwa daga cikinsa. Sai al'illa, menene dalilin da yasa shari'a ta haramta? Sai ga hukuncin kuma. To Fulani da waɗannan mutane 'yan Niger Delta ɗin nan sun haɗu ne a cewa an cutar da su su biyun, an cutar da su su biyun. A nan ne suka haɗu, ba sun haɗu ba ne a nau'in abin da suka yi, wancan sun fasa pipelines, wannan kuma suna kashe mutane. Ba nan ne, ba shi ne illan da za a yi ƙiyasin da shi ba. Illan shi ne an cutar da su, wanda duk mun san wannan. Sojoji sun tabbatar, sun je an kashe su, an ƙwace dabbobinsu, an ƙone ƙauyukansu. Sai makamai suka samu hanyarsu zuwa gare su, sai suka fito su kuma suna kashe mutane. Kamar yadda Larabawa a jahiliya duk sun yi waɗannan abubuwan. To me ya haɗa, me kamanceceniyan tsakanin wancan da wannan? Duka an cutar da su. Waɗancan suna gani an lalata musu wani abu da yake kawo musu arziki ko yake kawo musu sustenance. Waɗannan su ma haka an cuce su. Shi ne illan abin da ya haɗa su kenan, likeness ba exactness ba. Sannan da aka ba waɗancan amnesty ɗin, ya sa sun daina? Eh, sun daina. Waɗannan to su ma in an ba su zai sa su daina? Za su daina. Kamar yadda Malik ibn Raib, Sa'id ibn Usman ibn Affan ya sa masa albashi saboda ya daina wannan abin da yake yi na tsare hanya da ƙwace dukiyar mutane. Ya sa masa albashi. Sannan ya yi employing ɗinsa kuma, ya ce zo ka zama sojan musulunci, da shi aka yi futuhat da yawa. Da yawa. Rayukan da ya ce rayukan da na kashe ba da daidai ba zan fanshe su a hanyar jihadi saboda Allah, kuma ya yi. To shi ne abin da muka ce, to waɗannan mutanen tunda an tabbatar an cuce su kenan, sun yi musharaka a illa da mutanen Niger Delta, su ma a musu abin da zai hana su wannan abin da suke yi, sai kuma a yi employing ɗinsu don su amfane mu ta hanyar su kula mana da daji. Saboda haka wannan shine alaƙar da ke tsakaninsu. In za a yi ƙiyasi ana yi da illa ne, ba da far' ba. Da illa ake yin ƙiyasi ba da far' ba. So wannan shine abubuwa guda biyu da na so in wayar da kanmu a kai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan fitina da take cikinmu Allah ka kashe ta. Allah ka yaye mana wannan. Duk kuma wanda suke ɗaukan nauyin wannan ta'addanci, Allah ka mana maganin su, ka fi mu sanin su, Allah ka mana maganin su. Wayanda suke hannun waɗannan mutane, Allah ka kuɓutar da su, iyalansu da suka yi rashi, Allah ka saka musu, kwantar musu da hankali, ka ba su kuma sakamako da yake mafi alkhairi daga wajenka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.